Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, ina ce muku welcome to Qibla FM. Alkawalin da muka muku na za mu zo mu cika. Za mu tafi straight away daga Ghana. Akwai bawan Allah mai suna Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, malami ne na Tijaniya, wanda ya ce wai yana da something to say. Maganan da ake faɗi wa cewa Sheikh Alhaji Ibrahim Niass, wasu suka ce wai ya daga kanshi lokacin da yake raye, in ya daga kanshi ya kalle sama yana ganin Lauhul Mahfuz. Wannan Lauhul Mahfuzin nan wani secret deck da Ubangiji ya shirya, ya ce master plan yana rubuce kan wannan abin da suka ce wai yana gani. Bawa Allah ga ya ce wai ababin ban mamaki ba ne, in bai gani ba to ya yi gani ina zai kama. Mu ci gaba da wannan tattaunawar zunnan, magana zai yi interesting sosai sosai. Sheikh, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Salamu alaikum Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Fuad.
Ya kake, Sheikh, ya kuma iyali?
Alhamdulillahi rabbil alamin, kowa na lafiya insha Allah.
Sheikh, mamakanyan Sheikh Alhaji Ibrahim Niass ne muna jin kala-kala, daban-daban, iri-iri, sai bari mutum kana ta main question. A Lauhul Mahfuz, Sheikh, menene in brief, menene shi Lauhul Mahfuz nan? Me kenan?
Lauhul Mahfuz wani abu ne da ke gun Allah, wanda yake Allah na rubuta dukkan wani ibadu mutane, ko yana rubuta duk wanda yake Allah ya sa ya kaddara yana rayu.
Na'am. To
A taƙaice allo ne da Allah ke rubuta dukkan wasu ababa a kai.
Sirri ne ke kan allon nan, ko ba haka ba?
Na'am.
To, ina son ka doki the next 30 minutes. Lauhul Mahfuz, wai Sheikh Ibrahim Niass yana ganin Lauhul Mahfuz nan, ya daga kan shi kalli sama haka, shikenan shi gani. Kuma an yi wato wani asarin mota a shiga cikin ruwa, make cikin ruwan, shehu da ya zo ne shehu mika hannun shi ya sa cikin ruwan nan ya cire mota ya ajiye hanya da hannu ɗaya, ya cire mutanen kuma ya ajiye su kama hanya su wuce, suna Allah akbar, shehu shehu ya yi karama. To karamomin suna da yawa wanda ka jinga wannan abin ga shehu ya yi. Shehu yana ganin Lauhul Mahfuz kafin ya bar duniya, ya taba gani. Kuma wani magana cire mutane cikin cire mota da hannu ɗaya cikin ruwa da sauransu, ya yi wannan abubuwan ne ko dai magana ne na alewa? Ina son ka doki the next 30 minutes ka yi muna bayani game da wannan miracles na Sheikh Ibrahim Niass. Ya so mun buɗe phone lines mu doki wani kira kuma kadan. Bismillah, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa on Qibla FM.
To alhamdulillahi allazi ja'ala dhikra salihin sababan linuzuli rahmati wa miftahan li abwab al-ulumi wal fuyudati wa ja'ala sana'an alaihim jaliban li jami'in khairati wa hafizan min jami'in madarrati. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyid al-arab wal ajami wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, Mr. Fuad, kana jina?
Duniya na sauraron kan Qibla FM, Sheikh.
To alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana muka gabatar shekaran jiya, muka yi mukaddima cewa Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya samakar da wasu a cikin ruwa, sannan yana ganin Lauhil Mahfuz, sa'annan kuma ɗayan shine wai man na da ciki ya zo ya bata magani. To alhamdulillah, kamar yadda na fari, abinda ake ce makarama wani lamari ne tarikul al'ada wanda yake ya kubce da ainihin al'adar mutum ko sanin mutum. Ya kubce da ainihin al'adar mutum, abinda mutum ya sani, to karama ya kubce da wannan sanin da mutum ya yi.
Abinda duk mutum za ka yi ya kasance yana da ban mamaki, mutum na ganin abin bai yiwuwa ya yiwu. Ba wurin waliyai, idan wani waliyi bawan Allah ya wannan abin, shi ake nufi da karama. Idan kuma wani manzan annabin Allah ya yi ire-iren wayannan ababa, ana nufin shi da mu'ujiza. Alhamdulillah, duk wanda zai ji zance na da zan yi ko hujja na da zan ajiye, kamar yadda na kaddamar farko, na ce an faɗi ya yiwu Shehu Ibrahim ya yi, ya yiwu Shehu Ibrahim bai yi ba, amma ni na yadda ya iya yi, saboda ba ma Shehu Ibrahim ba, duk wani waliyin Allah, bawan Allah wanda yake Allah ya yadda da shi, Allah ya kaunace shi, ya kira shi cikin waliyai, zai yi wannan abun. Kamin mu te direct, shine Shehu Fuad, farko Annabi Adamu shine wanda Allah ya fara halitta, sannan aka yi annabawa har zuwa ga Annabi Isa, zuwa ga Muhammadu Rasulullah, ya kulle annabta. Tun kakanmu Annabi Adamu zuwa ga Annabi Muhammadu, kowa ya tabbatar da manzon Allah shi ya fi kowane ba annabi. Annabi ya fi kowa, saboda Alkur'ani ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sai da ka kasance rahama ga dukkan wani talikai, duk halitta. Abin da ake ce ma alam, kuma bayan Allah dukkan halittar duniya gaba ɗaya, alam ya shiga cikin alam. Ma'ana tun Adamu har ana da kasa, annabi shine awwalan, kuma rahama ne ga dukkan wani talikai. Kaga annabi ya fi kowa kenan. Idan ka je a cikin Musnad na Abi Zarri, cikin Jami'ul Kabir, ya ce, ya tambaye manzo Allah, qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam kitaban anzalallahu? Wai littafi nawa Allah ya saukar da shi a duniya? Littafin da ya inganta ya wurin Allah ya zo a duniya, littafi nawa? Qala mi'atul kitaba. Sai annabi ya ce mai littattafai daidai guda 100. Wannan littafi guda 100 nan duka wurin Allah ya fito, amma kowa ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu, Qur'ani ya fi kowane littafi. Qur'ani ya fi kowane littafi. Yawa na littafan na duka nasu ke duka an shambale, an gama su duka, ya zama Qur'ani. Ba su ba hukuncin su, sai dai Alqur'ani da hukuncin Alqur'ani. Daga cikin wannan babban karama, Shehu Ibrahim sallallahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce wai dukkan wani wali na da karama. Kamar da ka ce ya kamata nuna ma karaman Shehu Ibrahim guda. Dukkan wani wali na da karama, amma shi karaman shi mafi girma da yake so Allah ya bashi, babban karamansa, sai ya ce fal taj'al hifzan kitabakal karim, wai ya Allah, sanya alkur'aninka mai girma karamati, ya kasance karama na ila liqa'ikal azim, zuwa ga saduwa da kai Allah mai girma. Kaga da ya ce faj'al hifzan kitabakal karim, yana tafiya huska biyu. Allah ya sanya alkur'ani ya kasance hifzan, duk almajiransa da muridansa duka kowa ya haddace alkur'ani iyakan gwargwado wanda Allah ya sauwake mai. Allah ya karɓi addu'ansa, ya sa ‘ya'yan Shehu Ibrahim kaf dukkansu hafizan alkur'ani ne. Haka daga cikin almajiran Shehu Ibrahim hafizan alkur'ani. Wannan babban karama kenan na Shehu Ibrahim. Sannan kuma huska na biyu, ya ce ya kasance ina kiyaye alkur'ani da abin da ke cikin alkur'ani. Ma'ana abin da Allah ya tabbatar da shi alkur'ani na shari'a da dukkan abin da Allah ya kindaya na hukunce hukuncin alkur'ani ya kasance muna bi. Kuma alhamdulillahi, Shehu Ibrahim na bin alkur'ani kuma da alkur'ani kuma na kiyaye alkur'ani. Wannan karama ne babba a gun Shehu Ibrahim. To alhamdulillahi, zan tabbatar da cewa ana yi saboda abin da alkur'ani ya tabbatar da shi. Qur'ani na tabbatar muku ne da cewa wannan abin nan yana yi, saboda inna Allah qadirun ala kulli shay.
Allah yana kaddara kowane abin da ya ga dama, abin da yake so. Ba iyakance ma Allah kaddararsa, ba iyakance ma Allah ikonsa. Abin da Allah ya ga dama yana yi. Mu je kai tsaye cewa Shehu Ibrahim ya samakar da wasu sun fada a ruwa, ya samakar da su, ya fidda su daga cikin wannan ruwan nan. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Idan mun koma a Qur'ani, Suratul Namli, aya na 38 zuwa aya 40. Wani abu ya gudana tsakanin Annabi Sulaimana da almajiransa da duk wanda Allah ya mallaka masa, ma'ana huda-huda kenan. Ta fita ta bar zauren Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya nemi kamo ta yi mata hukunci, da ta zo sai ta kamo labari mai daɗi. Wannan labari mai daɗi shine abin da ya gudana tsakanin huda-huda da Annabi Sulaimana, cewa akwai wata sarauniya da ake ce ma Bilkis. Da ta ya ba da labarin Bilkis, a taƙaice dai sai Annabi Suleiman ya nemi ya gana da Bilkisu. Da ya nemi ya gana da Bilkisu ta zo ta zama musulma, me ya gudana? Annabi Suleiman ya ce ma almajiran da ke tare da shi, kala ayyuhal mala'un, wai daga cikin ku, ya ku taron jama'a na, daga cikin ku wane ne, ayyukum, wane ne ya'tini bi arshiha, zai iya zo min da gadon Bilkis wanda take zama gado na mulki? Wa zai iya zo min da wannan gadon? Qabla an ya'tuni muslimina, gabanin su zo su karɓi musulunci ko su musulunta su bi Allah. Kala ifritu min aljinni, daga cikin manyan aljannai wanda ake ce ma ifritu, sai ya ce ana atika bihi, ni zan zo maka da gadon nan qabla an taquma min makamika, gabanin ka tashi daga bigirinka. Wasu maluma sun ce gabanin ka tashi ka shiga daki ka fito, wasu maluma sun ce gabanin ka tashi kan kujerar da kake zama ka tsaya ka zauna, ni zan zo maka da wannan gado, saboda inni alaihi qawiyun amin, saboda ni ina da ƙarfi. Annabi Suleiman bai magana ba. Sai daga cikinsu kuma akwai wani bawan Allah da ake ce ma Asif bin Barkhiya, sai ya ce qala allazi indahu ilmun, sai wani da ke da ilimin littafi a wurinsa, malami ne ma'ana a cikin almajiransa ko a cikin sahabban Annabi Yusuf. Ana atika bihi, sai ya ce ni zan zo maka da wannan gadon, qabla an yartadda ilaika tarfuk, gabanin ka rufe idonka ka buɗe, gabanin ka rufe idonka ka buɗe, zan zo maka da gadon Bilkis. Kuma mukaddara Bilkis gadonta wani duniya daban take, don saboda a lokacin duniyar da Annabi Suleiman yake ma bai taba ganin Bilkis ba ko bai santa ba. Ba wai nan gane misali Takima ne da Kumasi ko Kumasi da Accra, a ba haka ba ne, wani duniya daban ne. Sai ce ni zan ɗauko maka gabanin ka rufe idonka ka buɗe. Falamma ra'ahu mustaqarra indahu, kamin ya ce ɗauko ma gashi nan ga gadon, sai ga gadon kusa da shi, sai ga gadon kusa da shi. Kaga abin da annabi Allah ce, fa inna ma yashkuru li nafsihi. Na'am, sai ce gashi, kala hadha min fadli rabbi, sai ce wannan falala ne daga Ubangiji na, liyabluwani, ya jarabce ni ne, a ashkuru, ko in gode, in amince, in yi godiya da Allah, am akfur, ko in butulce. Kaga idan Allah ya wani ni'ima, gode ma Allah kake yi, ko ka sa hankalinka ka duba ni'iman da Allah ya yin nan, ka yi mamaki da ni'iman Allah, amma ba butulcewa da kafurcewa za ka yi ba. To wannan daga cikin al'umman wani annabi kenan. Kuma mun ce al'umman manzon Allah gaba ɗayanta, mukaddara annabi ya fi kowane al'umma, Qur'ani ya fi kowane littafi. Al'umman manzon Allah kuma Allah ya ce kuntum khairu ummati, ku ne fiyayyun al'umma, ukhrijat linnas, wanda muka fidda ku a cikin mutane. Kaga mu al'umma manzon Allah mun fi kowane al'umma duniya tun Annabi Adamu har da kasa. Kuma mu ne kuma za mu yi shaida ma duk wani ba annabi a ranar tashin alkiyama idan an je. Annabi ya an ba mu labarin annabawa cewa ga abin da al'ummarsa suka yi masa, mu shaida, sannan Allah ya kaga alhamdulillahi, fadan cewa ko Ibrahim ya kamo wani daga cikin ruwa. Ikon Allah ko Allah qadirun ne ala kulli shay. Allah mai iko ne, mai kaddarawa ne akan dukkan komi.
Ashe Allah zai iya ba daga cikin al'umman manzan Allah abin ma da bai ba wani al'umma ba. In dai muddin al'umman manzan Allah sun fi wani al'umma, aka ba cikin al'umman Annabi Sulaimana irin wannan, to al'umman manzan Allah ne baya ba su irin wannan abin. Al'umman manzan Allah dole a ba su abin da ya fi wannan. To shi wannan na isbatin cewa idan an ce Shehu Ibrahim ya samakar da wasu daga cikin ruwa, yana daga cikin wani ilimin da Allah ya bashi na kuduran Allah ya iya ya samakar da wasu daga cikin ruwa, ya yi, tunda Allah ya tabbatar da an taba yi a cikin Alkur'ani. Kuma al'umma da suka taba yi ba al'umma manzan Allah ba ne, al'umma ne na Annabi Sulaimana. Mu garzaya mu je cewa Shehu Ibrahim wai ya ga al'arshin Allah. Na'am, zai iya yiwu Shehu Ibrahim haka ne, saboda akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce, inna Allah ta'ala qala man adali waliyan, duk wanda ya ja da waliyina, ma'ana wanda ya sakankance da ni, ya amince da ni, har ni Allah na bashi yadda, na yadda da shi, yadda da ni, idan ka ja da shi faqad azantahu bil harbi, hakikan kai daure da maran yaki ne da Allah. Shi Allah ya kara ce mana, wa ma takarraba ilayya abdi bi shay'in, ya ce bawa ba zai kusance ni da wani abu ahabba ilayya, wanda ni na fi so, mafi soyuwa a guna, mimma aftaratuhu alaihi, da abin da ni Allah na farlanta mai, ma'ana sallah, azumi, zakka da sauransu. Abin da zama dole farilla, dole Allah ya fi son wannan da dukkan wani abin da bawa za ka aikata. Wala yazalu abdi, kuma bawa na bai gushe ba, ya takarrabu ilayya bi nawafil, yana yawan kusanta na da yawan nafiloli, hatta ahabbahu, hatta uhibbahu, sai ni, fashe ni Allah na so wannan bawan Allah.
Kibla FM.
Idza ahbabtuhu, idan na so wannan bawan Allah, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai in kasance majiyarsa da yake ji da shi. Wannan malama kowa da yanda ya fassara shi, kowa da irin fahimtar da ya fahimci wannan hadisi. Mana sai ya kasance jinsa duka jin Allah ne, jinsa duka jin Allah ne. Wa basaru allazi yabsuru bihi, sai ya kasance ganinsa ma ganin Allah ne, Allah zai ara mai ganin sai ta gani da ganin Allah. Wa yadahu allati yabtishu biha, hannayen da zai damka da shi duka, kamar yadda ya damko su daga cikin ruwa, sai ya damko da wasu daga cikin ruwa, damkan Allah ne kawai. Saboda me? Saboda Allah ya ce kuntuhu, zan kasance shi, mana dukkan tasarrufatin shi Allah ke yi mai. Haka kuma idan ya kasance zai kalli al'arshi, shine Allah ya ce wa basaruhu allazi yubsir bihi, kaga idonsa da ke kalla, babu makawa ba shi ke kallon ba, da kudurar Allah ko da iko Allah yake kalla, sai Allah ya kwaranye mai da ganin Allah sai ya ga al'arshin Allah. Kamar yadda Mustapha da kace ka tambayi wani, ya ce wai ka tambaye shi annabi ya taba yin haka, sai ya ce wai annabin Allah, annabi bai yi ba, amma Allah ya, annabi ya je ya yi Isra'i, ya je wurin Allah. Abin da nake so a gane nan, annabi ya je wurin Allah ganin Allah ne, ba ya je ganin al'arshin Allah ba ne. Ganin Allah kuma ya fi dukkan abin da annabi zai gani duniya. Annabi kuma da kake gani, akwai khususiyatin da Allah ya kebe mai, ya bashi, bai ba wani ba. Annabi Allah ya kebe mai wani khususiyat da Allah ya bashi, ya kebe shi da shi, bai ba wani ba. Wannan khususiyat, Anas ya ce mana wai annabi sallallahu alaihi wasallam yara min khalfihi kama yara man amamahu. Annabi na ganin bayansa, yana ganin ko ina duniya, ko ina annabi yake kusa. In ya tsaya gaban sa yana kallo, annabi na kallon ko ina kamar yadda yake ganin gabansa. Wannan khususiyat na ga kebe da annabi, ba a kebe ma wani ba, ba kuma ba wani ba. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan haka kuma yana gani, yara fi lailin wa zulmatin kama yara fi nahar, yana gani a cikin dare kamar yadda ke gani a rana. In banda manzon Allah ba wanda aka ba wannan. Wannan shakhsiyat ne na manzon Allah. Sannan manzon Allah ke da wannan khususiyat, kana iza masha fi sakhra ghasat qadamahu fihi. Shi kada yake tafiya a cikin kasa, kafan shi baya stamp akan kasan, sai dan ya taka dutse, sai ya taka dutse.
Sannan kafan shi ya bayyana akan dutse. Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam kare aka ba rihu arkihi atyabun min rihi miski. Annabi kade yake tafiya, in zai wuce ku, tun kamin ya nuface ku, kamshin manzan Allah, kuna jin kamshi da baku taba ji ba tun da aka yi duniya. In ya wuce da minti 30 kuna jin wannan kamshin ne. Kaga wannan khususiyatin manzan Allah ne, shi kada aka ba. Kuma annabi abin da aka ba shi ba kai ba wani duniya ba, saboda shi annabi ya fi ƙarfin wayannan ababen da ake cewa ma waliyai sun yi na karama, saboda annabi ya fi ƙarfin wurin. Wanda ya je ga Allah sukutun direct, ya ga Allah, ga shi ga Allah, ga shi ga Allah. To kaga ba batun al'arshin Allah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je yi ba. Sannan abin da ke da mamaki ne, mutane suna mantawa Allah ya ajiye dukkan ibadun shi. Duk wani ibadan da ake a duniya Allah ya kindaya mana. Shi ne hadisin nan da yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah fardal fara'ida. Kaga Malam Fuad, Allah ya farlanta farillai, duk abin da yake wajibi Allah ya gaya ma mutanen duniya dukkan abin da yake wajibi. Fala tudayyi'uhu, kar ku walakanta shi. Abin da ya zama wajibi, kar ku yadda ku walakanta wajibi. Qur'ani ya kindaya mana me ake nufi da wajibi. Wa haddal hududa, sa'annan kuma ya ajiye iyaka, laws a cikin musulunci. Fala ta'taduha, kar ku ƙetare iyakan da Allah ya ajiye muku a cikin musulunci. Wa harama al-ashiya, sannan kuma Allah ya haramta abu da yawa a cikin Alkur'ani. Manzon Allah ya komo ya faɗi a cikin hadisi ya haramta abu da yawa, ya ce fala tantahikuha, kar ku aikata wannan abin da yake haramun nan. Ka ji maganan da kuma bai sake fadiya, wa sakata an ashiya, wai Allah da manzon ma Allah sun yi shiru akan abu da yawa. Allah ya yi shiru akan ababa da yawa. Ashiya nan yana nufin ababa da yawa, bai ce wa sakata an shay'in ba, bai yi shiru akan wani ba. Wa sakata an ashiya, ya yi shiru akan ababa da yawa. Rahmata lakum, wannan rahama ne gare ku. Rahmata lakum, rahama ne gare ku, gairu nisyani, ba wai Allah ya manta ne yayi shirun ba. Fala tab'asu anha, kar ku yi kwankwanto akan ikon Allah, kar ku yi kwankwanto akan bai wanda Allah ya ba wani, kar ku yi kwankwanto akan ni'imomin da Allah ya ma wani. So shi Malam Fuad, wannan na isibati, yana tabbatar maka da cewa wayannan ababa in dai Allah ya kaddara su, to abin da aka ce Shehu Bara yayin nan gaba ɗaya zai iya yi. Muna da littafin da ake ce ma Ajaibu Sheikh, mamakan da Shehu yayi. Wannan littafin a ta Shehu da yawa abin da ke ciki da yawa suna cewa ba gaskiya ba ne, ko ba gaskiya ba ne, saboda wasu ilimi. Na maka misali, akwai duniya gaba ɗaya da ana cewa ai waliyan Allah suna magana da junansu, idan wani na Makka, wani na Amerika, suna su yi magana da junansu. Sai mutane na karyatawa, a lokacin waya bai zo ba. Da Allah ke son a tabbatar da ana iya a yi, bayan Allah na iya yin wannan, sai Allah ya ba Bature karama. Da ya ba Bature karama, sai Bature ya kera waya. Ko yau ga mu da kai muna magana, sai ka gama abin da ke cikin dakina, na ya nuna maka dukkan abin da ke cikin dakina, saboda da ya phone daga ciki ma sai ya nuna maka ta kwanan da zaka bi idan kana son ka yi wa mutum magana direct daban ne, idan kana son ka ga mutum direct kuma ka gan shi. Kaga wannan karama ne da Allah ya, amma farko da Bature bai yi ba, kaga hankali bai ɗauka, ko mutum bai yadda cewa Allah ya yi wa, yana mantawa kaman Allah qadirun ne ala kulli shay'in, Allah mai kaddara ne akan dukkan komi, Allah mai iko ne kuma akan dukkan komi. Duk abin da kai kake ganin hankalinka ba zai iya yi ba, mutum idan Allah ya kaddara ka bauta ma Allah yanda ya kamata, ka bautaci Allah yanda ya kamata, ka so Allah, ka kaunaci Allah, to Allah zai so ka, Allah zai baka irin wayannan matsayi. Sannan daga cikin maganan ka wancan, na kawo wani magana cewa wai an ce Shehu Ibrahim, misali Shehu Ibrahim ya fi manza, shi da ya fi manza Allah kenan, saboda mu sai na kawo maka wani maganar Shehu Ibrahim guda. Adalci ne ya kamata mu yi.
Shehu Ibrahim ya ce mana, wa madahun siwal hadi mukaffa mazillatun wa mainun fa kullu madahin fihi mujamma'a. Inji Shehu ya ce, wai kaga yabo koma bayan manzan Allah, duk wanda zaka yabi duniya koma bayan manzan Allah, dukkan wanda zaka yabi manzon Allah mukaffa wanda yake abin bi mazillatun, ishe wai walakanci ne, wa mainun sannan kuma ƙarya ne. Fa kullu madhin, dukkan wani yabon da zaka ce ai wani kaza ne, wani yayi kaza ne, fihi juma'at, wa an tattara shi ne a cikin manzon Allah. Kuma Shehu na son ya nuna maka shi bai kai manzon Allah ba, bai kusa manzon Allah ba, bai ma kai sahabban manzon Allah ba. Sai na ja maka wani baitin Shehu, zan maimaita baitin nan. Shehu na ce mana, walaiti ya kasibtaini idilaini faukahu, wai kaito na da a ce ni ne wanda yake na kasance Hassan da Husaini jikokin manzon Allah. Wannan daraja na samun su zama jikokin manzon Allah da a ce ni ne. Bayan haka kuma suka samu darajar idan manzon Allah ko sallah ke suna su hau karan gadon bayan manzon Allah, manzon Allah bai tashi bai sauka. Wannan daraja ne da falala da babban baiwa da Allah ya ma Hassan da Husaini. Inda a ce ni kai tona da a ce ni na samu wannan, da na ji daɗi. Walaiti ka Siddiqi, kai tona da a ce ni ne Abubakar Siddiq wanda ya samu saduwa da manzon Allah, suka yi hijira har suka kauce suka shiga cikin kogo suka shiga cikin Madina. Inda ce ni na iya na tafiya da wannan manzon Allah, na tafi muka shiga kogo tare har muka kai Madina. To amma ba ni ba ne, kai tona ina bakin ciki da ce ni ne. Sannan walaitiya ka Jafari, kai tona da ce ni ne Jafar Tayyar. Wannan Jafar ban manzan Allah ƙarami ne. A lokacin da manzan Allah ya ce ma Jafar, ka yi kama da ni wurin tabi'a da wurin hali, wurin hali da wurin fuska ma ka yi kama da ni. Sai Jafar Tayyar ya kwashe rawa dan jin daɗi. Sai ya ce kai tona da ce ni ne wanda manzan Allah gaya ma haka, ni ma na ji daɗi na kwashe rawa. Ya ce walaitiya akuna yawma turbati nalihi, kai tona da a ce na kasance rana guda in kasance kasan takalmin manzan Allah da yake takawa, kasan kafan takalmin manzan Allah da yake takawa. Kaga wannan ba a ce Shehu Ibrahim ya fi manzan Allah, ya ce ma wai a ta kasan takalmi kafan manzan Allah bai kai ba. Sannan ya ce walaitiya arakun lil amini mubashshari, sannan ma da a ce kai tona in kasance a sawakin manzan Allah da yake taunawa, yake taunawa, ya kasance ni Ibrahim yake taunawa. In ji Shehu Ibrahim wai bai kasance ya kai manzala balle kusan shi ma a sawakin manzala ba, su Ibrahim na nuna bai kai ba. Walaiti yauma kunta shirbatu maihi, wai a kai tona me yasa da a ce ni ne yau ruwan manzan Allah, ruwan da manzan Allah ke sha, in kasance ni ne ruwan manzan Allah na sha na, akwai ruwan da manzan Allah ma ke sha. To Ibrahim yana nuna maka bai kai wannan ba. Wa hamil kasi lil bashiri munazzari, sannan kuma da ma a ce kai tona a ce ma ma ban samu na zama ruwan nan ba, ya kasance ni Ibrahim Yas ni ne wanda ke riƙe da wannan kaf, ni ke riƙe da kaf na ba mu mita da manzon Allah ruwan nan da manzon Allah zai sha. Saboda shi Mr. Fuad, wayannan ababa da na tabbatar maka su a Alƙur'ani, an taɓa yi ma'ana Asibin Baya ya ɗauko garin Birki da shi al'umma na manzon Allah, mu ne kuntum khairu ummati, mu ne fiyayyun al'umma daga cikin al'umman manzon Allah. Allah ne bai da kaddara wani ya yi abin da fi wannan. Idan kuma ka ce Alkur'ani hukuncin shi gaba da ko abin da aka yi nan ya kubce, to sai ka mana abin da ke tabbatar da cewa da Allah ya ce Asif bin Barhaya ya ɗauko gadon nan, wannan karaman nan da ya yi wani bai iya yi. Ko mu hujja Alkur'ani ne. Sannan kuma hadisin da ya tabbatar da cewa Shehu Ibrahim ya kalli al'arshin, wannan shine hadisin da na karanta yanzu, hadisin da Allah ke cewa shi zai zama maganin mutum. Ma'ana duk abin da mutum ke gani yana gani da ganin Allah. Ashe idan mutum na gani ara Allah, Allah ya ara maka ganinsa kana gani. Ashe Shehu Ibrahim zai yi ga al'arshin Allah. To da shi Mr. Fuad, wayannan dalilai ne Da yake ba lokaci, amma da zan kawo wasu ababen da ya gudana tsakanin Hidir da Musa. Hidir kuma kowa ya tabbatar da waliyin Allah ne, ba annabin Allah ba. Amma Musa annabin Allah ne, amma sai da Allah ya kaddara Hidiru ya karantar da Annabi Musa wasu ilimoma da Allah ya sanar da shi. Ba wai cewa Annabi Musa ya kasa ba ne. Amma Allah da Annabi Musa yana fankaman ilimi. Kaga Hidiru ya mai wani tambaya lokacin da suka hau wannan jirgi, da wata susuwa ta debi ruwa, ta daba ruwa ta wuce. Hidir ya tambaye shi me take nufi. Kaga Annabi Musa bai ba Hidir amsa ba, sai Hidir ke gaya ma Annabi Musa cewa daga cikin ilimin Allah da ilimin da ke tare da Allah, da wanda ke tare da kai ko wanda ke tare da wani mutum ko duniya, kamar sun ga da ta taba ruwan ga ta wuce. Sai ku dai idan sun su ta taba ruwa ta wuce, aka ga bata ta komi bata taba ba. To haka ilimin Allah yake. Allah kuma bai ce maka ilimin da ke tare da shi gaba ɗaya bai sake ya ba wani ba. Abinda ba zuwa da shi duniya ya zama khatim shine nubuwa. Shine nubuwa. Annabta shine abin da yake Allah ya kulle, annabta bai zuwa, amma wilaya har ana da kasa akwai waliyai kuma za a yi waliyai. Har ana da kasa akwai waliyai kuma za a yi waliyai. Saboda shi idan mutum ka ce ai wasu na isbatin wilaya cewa wai wilaya shine wanda yake allazina amanu wa kanu yattaquna, wanda suka yi imani suka kasance masu tsoron Allah, wai su ne Allah ke nuna su ne waliyai. Haka ne, idan lokaci ya bayi wannan duka an yi bayani. Akwai waliyai wanda Allah yake inna Allah yuhibbu fulanan da Jibril. Kaga Allah misali in ka ce mana yau wilaya ai ba a gani saban da wasu ke cewa ba a ganin waliyai, ba a san akwai waliyai, ba a gani. Mun ko muka tabbatar da cewa akwai waliyai kuma ana ganin su kuma ana bin su a samu albarkan su. Isbatin da wasu kai shine allazina amanu kanu yattaquna. Kaga duk wanda ke tsoron Allah, duk wanda ya kasance sai yayi sai ni tsakanin shi da Allah, dukkan yayi gudun duniya, yakan kasance waliyi kamili wanda Allah ya zaɓe shi. Amma Allah ya ayyana mana, ya bayyana mana da cewa waliyai suna fita fili a gansu, kuma ya tabbatar mana da waliyai ana iya a gane waliyi ta wani huska Allah ya bar ana gane waliyi. Huskan da yasa ake gane waliyi, a lokacin da Allah ya kira mala'ika Jibrilu, ya ce mala'ika Jibrilu, iza ahabba Allah ta'ala abdan, idan ni Allah ina kaunan bawa, ina kaunan shi, ina son shi, nada Jibrila, sai in kira mala'ika Jibrilu in gaya mai inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan, Allah mai girma yana kaunan wani, yana son bawan Allah. In na gaya mai, in na gaya ma Jibril ni ina son wani, fahabuhu, sai kaga Jibril na son wannan bawan Allah, sai kuma Allah in tabbatar da soyayyen bawan nan cikin zukatan zuciyar Jibrilu. Fa yuhibbuhu Jibrilu, sai ga Jibril na son wannan bawan Allah. Allah ya umarni Jibrilu, fa yunada fi ahli sama, yayi kira a mutanen sama, ya ce Allah na son wani, saboda shi kuma ku so shi kamar yadda Allah ke so shi, ni ma ina so shi. Inna Allah yuhibbu fulanan wa habuhu fa yuhibbuhu ahli sama. Sai ga mutanen sama kuma sun so wannan bawan Allah. Thumma yada'u lahu qubulan fil ard, sai ya kawo wannan soyayya ne sa a ban kasa kaunan me shi, sai kaga duniya kowa na son me shi. Sai Ibrahim dai ba shi ya kira mu ya ce mu so shi ba, ba kuɗi ya ba mu ba, ba ya bi mu ne ya ce ku zo. Mafari ma da ya fara karatu, ya fara karantarwa, ba ya bi duniya ne na karantarwa ba, sai da Allah ya bayyana da Shehu Ibrahim da kiran da Allah ya kira Jibril ya ce ya tabbatar da mutanen duniya a so Shehu Ibrahim nan. Wannan ne yasa mu duka ga muna ƙaunar Shehu Ibrahim, muna son Shehu Ibrahim. Sannan Mr. Fuad da masu jina, duk wanda ke kaunan Shehu Ibrahim suke son Shehu Ibrahim, ba wawaye ba ne, suna da hankali, suna da hankali. Kuma dukkan waliyan Allah sun yi isbatin cewa idan kun yi bincike Alkur'ani ko ga mu abin da muke yi ko abin da muka faɗi, idan bai dace da Alkur'ani da hadisi ba, ku yarda wannan abin, kar ku yi aiki da shi kwata-kwata. To yau daga cikin abin da aka faɗi cewa karaman Shehu Ibrahim, sai binciken mu ya kama muka tabbata da a Tunda Asif bin Barkhiya ya irin wannan karama, ashe lalle shi ne waliyan Allah, Allah ya ba su daman yin wannan. Saboda shi muka tabbatar da Shehu Ibrahim ya iya yayi irin wannan, kuma zai irin wannan har gobe. In dai Allah ya kaddara akwai wali duniya, har gobe zai yi irin wannan. Allah sa mu dace, Allah rufa mana asiri. Sa'annan kuma dukkan abin da mutum zaka ji, ka auna da basira, kuma ka auna da hankalinka na basira. Qur'ani dai ya zo ne fayyace mana ƙarya da gaskiya. Qur'ani yana raba ƙarya ne da gaskiya. Sannan abin da ke cikin Alƙur'ani, idan ka karyata ko da ƙwayan zarra ne, ka tabbatar da zaka shiga jahannama. Sannan kuma wanda ya manzon Allah karya, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai shi na ce mana, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Wanda ya min ƙarya da gangan, ya nemi komansa cikin wutan jahannama. Saboda shi wannan ababen duka yana afkuwa, kuma zai iya afku insha Allahu akan dukkan wanda Allah ya kasance bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Allazina amanu wa kanu yattaquna, wanda suka yi imani, suka amince da Allah, suka yarda da Allah, suka kasance rayuwarsu duka tsoron Allah, komai su tsoron Allah, duk rayuwarsu sun ba Allah. Wannan zai iya kasance a kansu. Mr. Fuad, kamar da na gaya maka ba lokaci saboda hailala, insha Allahu na aje zance na nan, in yaso mutane su auna hujjojin da na kawo, Alkur'ani da hadisin ga, a tabbatar da cewa wannan abin zai iya abku, zai yi ba ma kan Shehu Ibrahim ba, kan kowane bawan Allah, saboda kuduran Allah bai yanke ba. Allah bai ce ya yanke kuduransa ba, bai ce ya yanke kawo zuwa da waliyai ba. Sannan Allah kuma qadirun ne ala kulli shay. Ina gaya muku, Allah mai iko ne akan dukkan komai, zai yi iko ya ba mutum abin da kai da kanka hankalinka ba zai baka ba.
Kibla FM.
Yana daga cikin abin da na gaya maka, Mr. Fuad. Na yi maka misali da plane. Yau da ce abin da yake ya kubuce da hankalin mutum da shi ne, kamar misali jirgi, plane. Ko da dai Alkur'ani ya ce wa ya khaliqu ma la ta'lamuna, Allah ya halicci ma abin da ku ba ku taba sani ba, ba ku taba tsammani ba, hankalinku bai taba zuwa wannan abin nan ya afku ba, amma sai Allah ya halicci wannan abin ya afku. Kamar plane yau, kamar yadda na misali, da a ce za a kaddara ne a ce a'a, ai Mr. Fuad ya ajiye, ya kera wani ƙarfe, ya yi mai fuka-fuki gaba ɗaya, wannan karfen nan ya yi shi kaman tsuntsu, ya kwashe mutane kaman 100 ko 1000 ya sa cikin karfen, ya ce karfen nan ya tuma, karfen ya tuma, ya bar America ya zo Ghana. Mutane da ka faɗi wannan an mai da kai mahaukaci, kowa ba zai amince ba, kowa ba zai yadda ba. Amma da Allah ya ba Bature karaman aikata wannan, Mr. Fuad, ya yiwu. Yau ga Bature ya yi plane, akwai wanda gudu shi cikin wasu awowi ne zai bar America ya zo Ghana. Akwai wani zai bar nan ya taimaka wani 6 minutes, 6 hours ya kai. Yau misali muna zuwa Senegal kowane lokaci, muna zuwa Senegal cikin awa kwana 3 muke yi mu shiga Senegal idan mun bi mota. Amma idan wanda ya doki plane yana fita daga, ya sunan shi, daga Accra zuwa Senegal, awa 4 daidai daidai na Senegal. Amma mu kamin mu ce za mu bar Takima nan mu je wa, sai mun yi wurin awowi, awa 4 da mun kwashe shi. A lokacin nan shi ya tun kai Senegal. Kaga wannan duka wani karama ne da Allah ya ba Bature, yayi abin da hankali bai ɗauka, amma da yayi kuma hankali ya ga ya yi shi, hankali ya da shi.
Na'am.
Ire-iren wannan duka yana afkuwa insha Allah.
Na'am.
Wal ilmu inda Allah. Nan zan zance na insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa'anda kuke sauraron mu, mun buɗe phone lines nan. In kana da wani bashin da zaka biyo Shehu da shi, ka kira yanzu nan. Ya so Shehu Garzon Giwa ya biya wannan bashin nan. Ya biya bashin nan Kibla FM. Shai, kai bayani misali da karaman Turawa. Kaga na Baturen da ka faɗin ga, wani abu ne da yake ya faru an gani, batun ya yi plane, ya yi kaza an gani. To, abin da aka gani kuma aka shaida, ya wasu sun ce za ka yi misali, ka yi kwatanci da shi da abin da ba gani ba, ba shaida ba. Bai shiga. Sa'an nan kuma Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad. Mr. Fuad, abin da na ce ne ba. Na ce inda an ce Mr. Fuad ya yi irin wannan ba a yadda, amma da ya yi aka gani sai aka yadda.
Na gani.
Amma inda an ce, kaga kamar da ake cewa ya Shehu ya yi, kaga da ya bayyana zahiri kowa ya gani an yadda, amma da yake karama, abin da yake ya shamake, ya kubce ma al'adar mutum ne. Kaga wannan an ki yadda.
Amma wannan ba na ce Bature ya yi ba, na ce inda an ce ya yi tun lokacin da bai yi ba. Amma Allah ya ba shi izini saboda ya tabbatar da irin waɗannan karamun ma za a yi a yi. Bayinsa waliyan Allah su ba suna yin karama saboda duniya gaba ɗaya ba ne. Wani abu ke afkuwa ya kasance sun yi nuna karama. Amma Bature ai da Allah ba shi karama, ya ba shi ne saboda nuna ma duniya gaba ɗaya.
Amma Shehu, kaga manzo Allah ya je sama ne aka kuka ce an gwada mishi wannan Lawhul Mahfuz da Shehu Ibrahim Nyass shi kasa ya saurayi gani wannan abin nan. Ka gani wurin nan da an ce kamar martaba ne fa, shi ya gan shi daga kasa nan. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad.
Na'am. Wa ke kira?
Sunana Balarabe.
A na'am, na gane muryan.
Sunana Malam Bala.
Sheikh Bibala.
Na'am.
Na gajiya, barka da wannan lokacin Kibla FM.
Barka ka dai Malam Fuad, ya ƙoƙari, ya himma?
Alhamdulillah, ga dan wanka kuma Sheikh wato gwarzon giwa, wai gwarzo ne fawo. Kaji giwa. Na'am, ya zo ya yi magana, ya yi bayani.
Alhamdulillah.
Muna jinka.
Muna mika saƙon gaisuwa zuwa gare ku da masu sauraron mu duka gaba ɗaya.
Godiya muke.
Da irin nan da malamin namu muna masa barka, muna masa sannun shi da ƙoƙari.
Na'am.
To ala hal ya tattabo wasu zantutuka da ya shafi sha'anin addinin Islama. To ya kamata a yi bibiyan wa'yanga karatuttuka, kuma inda akwai gyara ya kamata a yi gyara. Don addinin Islama ta fi ƙarfin a yi wargi da ita. Malam Fuad, ɗaya daga cikin wato zantuttukan da dan namu malamin namu ya yi, ya ce kuma ya kwatanta cewa wato misali zan doko tun daga baya kenan, ko wanda ya dasa aya har dai zuwa in gani ko da lokaci, tun da mun saurare shi ya ce saurar da lokaci dai zai shiga hailala. To amma za mu takaita zance saboda in ya yiwu ma za mu same shi, mu da shi mu zauna mu tattauna mu yi karatu. Wato ya ce cikin zantutuka ya ba da misali da yake an saba ana yadawa cewa misalin da ya doko na daga Surar Kahf, zancen Annabi Musa alaihi salam da Khidr. Yana bayyanar kuma yana tabbatar da cewa Khidr alaihi salam waliyin Allah ne, ba annabi ba, kuma ya karantar da ba annabi. Afwan, Malam Fuad. Wato babu wani da ya isa ya karantar da annabin Allah in dai ba annabi ba ne. Bari sake nanatawa ka ji zancen ga. Babu wanda ke karantar da ba annabi sai dai wannan wanda ya karantar da shi, shi ma ba annabi ne. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita annabawa. Bai yiwuwa wanda za a dora shi a cikin zamanin wani ba annabi kuma zai fi ba annabin. Don shi Khidir alaihi salam muna da tabbaci cewa Khidir ba annabi ne. Allah ya fifita annabawa fiye ga kowa, bai yiwuwa wani taliki wanda ba annabi ba ya fi su. Qur'ani ya tabbatar. Na biyu, wato ya doko zancen batun kuntum khairu umma. Batun kuntum khairu umma yana cewa al'umman manzo Allah, kamar yadda Allah ya ce ya fifita mu fiya ga sauran al'umma. Ba fiya ga sauran annabawan ba fa. Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da daraja da ɗaukaka, amma ba kan daraja da ɗaukaka kan wani ba annabi ba.
Na'am.
Bai yi sam, ba wanda talikin, in dai kai ba annabi ba ne, kai manzo ne, to bai yiwuwa ka fi ba annabi, kuma bai yiwuwa ka kai ba annabi. Ina fata mun
Mr. Fuad.
Na'am.
Zan koma da kai, zan koma da kai cikin Qur'ani, cikin Sura Ali Imrana.
Sheikh Bibala. Na'am.
Na'am.
Mr. Fuad.
Sheikh Gwarzon Giwa.
Ya dakata.
To karanta ayan nan, karanta ayan nan so Sheikh Gwarzon Giwa yayi magana don jikin shi na kakai. Kazan giwa ne.
Yawa, ya samu hankuri sai ya sha ayan Qur'ani. Mu koma cikin Ali Imran aya 32 zuwa aya 33. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, ba da auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yace inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran alal alamina. Sannan ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Qur'ani ya ce ba wai inna Allah astafa Adama, Allah wai ya zabi annabi Adam wa Nuhan, sannan zuwa kuma cikin annabawan Ma'ana generation generation kenan. Yace ya zabi Annabi Nuhu kuma. Sannan ya ce wa ali Ibrahima, sannan da Annabi Ibrahim da alayensa, Allah wa ya zabi su ma. Wa ali Imrana, sannan da alayen gidan Imrana su ma an zaɓe su. Alal alami na kan dukkanin duniya, dukkanin halittai gaba ɗaya Allah ya zaɓe su, ya fifita su. To ya Allah zai ce ya fifita su, wani kuma koma bayan wa'anga mutane ya zo ya fi su? Malam Fuad, kana get logic nan ko?
Na'am.
Kaga ya kamata muna fahimtar Qur'ani. Qur'ani ya ce wai Allah ya ce wai ya fifita wani, ya fifita wa'anga, ya fifita alal alamin, bai ware wani ciki ba. There is no exception. Muna ganewa ko? Ba exception, ba istisna'i a ciki, balle ya ce illa wani, illa a ya ce ya ambace su ne, ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ali Ibrahima wa ali Imrana alal alamin. Sannan ya ce zuriyatan ba'du min ba'd, kenan generations after generation har duniya ya tashi, wa'anga mutane zuriyansu da 'ya'yan gidansu, kamar wanda na saba cewa alayen gidan Annabi Ibrahim alayen gidan manzon Allah kenan. Ala Muhammadu ahlu baiti kenan. Su ne aka shine ake nuna mana cewa sun fi kowa duniya. Muna fahimta ko? Don shi bai yi wa wani da ba annabe ba ne ya fi ba annabe. Na baka dalili, na baka aya.
Sheikh Gwarzon Giwa da wanka kenan. Sheikh Bibala ya yi zafi sosai. Na'am, Sheikh Gwarzon Giwa.
Mr. Fuad.
Na'am.
Tambayar da nake masa
Na'am.
Tambayar da zan masa ne ba. Ya bani hujja Alqur'ani inda Allah na ce ba tambayar da zan masa, ya bani hujja Alqur'ani inda Allah ya tabbatar da cewa Khidir annabin Allah ne. Ya bani hujja, ya nuna min Alqur'ani ya tabbatar da haka.
Karara kake neman ko?
Sannan bayan haka kuma a cikin ina son ya bani hujja, shi ya bani hujja.
Alqur'ani.
Sannan kuma ina son in tabbatar masa, ban ce al'umman manzan Allah sun fi al'umma, sun fi annaba ba. Al'umman manzan Allah sun fi kowane al'umma, wannan haka ne, Allah da kanshi ya fari. Kuma ka ji magana da shi yake faɗi wannan. In ji shehunmu ya ce ba wai mu shehunmu ya ce wai dukkan wani sahabi ko dukkan wani abin nan a ta sabon manzan Allah, duk rigiman da za ka yi, ba annabin Allah ba wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi. Fama na shakkal maktum badarakar anbiya, ba wani ba kutubi da ake cewa wani kutubi ne ya shafi kamshin wani ba annabe duniya, babu. Babu walau zarratin, ko da kwayan zarra min ha daga cikin annabin da Allah ya bashi ko masan da Allah ya bashi. Abin da shehu ya faɗi kenan.
To Sheikh Gwarzon Giwa, in dai haka ne Sheikh Gwarzon Giwa, me yasa misalan da kake daukowa domin ka justify capability na Sheikh Ibrahim Niass kake doka kwatanci na wurin annabawa? Shi yake ce ka wa annabawan nan suna on a different level da abin da za su yi, ba wanda yake kasan za su yi. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Magana na ce ne ba a auna magana na da hankali da ido na basira. Ba na ina kwatantawa da na ce Alkur'ani ya kawo, na kawo kissa ne wanda yake Asifu bin Barhaya ya yi a zamanin Annabi Musa, Annabi Suleiman.
Na'am.
Asifu bin Barhaya annabin Allah ne. Na kawo Allah ya nuna mana cewa wani waliyin Allah, bawan Allah ya yi irin wannan, amma ban ce ba annabin Allah ba ne. Na ce in dai ya yi, mu kuma mu al'umma manzan Allah, kuntum khairu ummati, mu da fiyayin al'umma, me yasa Allah bai da iko, bai da kaddara ya ba mu irin wannan, ya ce mu al'umma manzan Allah ba su irin wannan? Haka na faɗi.
Ina zuwa kan wannan nuktan nan.
Ya ji abin da na faɗi nan da kyau.
Ina zuwa kan wannan nuktan nan.
Ya ji.
Na'am.
Ya ji abin da na faɗi nan da kyau.
Na saurare ka, ina zuwa wurin. Ai na ga na yi magana, na ce zan doko tun daga inda ka dasa aya ne in gangaro har zuwa ga wurin kan wannan misalan da ka bayar.
Yanzu abin da ke nan ne, ka tabbatar mini kamar yanda ka tabbatar mini inda Allah ya tabbatar da cewa Khidiru
Ina zuwa wurin.
Ba annabi ne.
Khidiru annabin Allah ne, ka tabbatar mini.
Alkur'ani kuma ya ce.
Eh, samu hankuri ai tun da na gaya maka na ce
Ka tabbatar mini Alqur'ani inda Allah ya ce Khidiru annabin Allah ne, ka tabbatar mini.
Oh, ka yi tambaya, barin ba da jawabi saboda Allah. Ka yi tambaya, barin ba da jawabi.
Bismillah.
Wato kaga Malam Fuad, ba abin da ba shi a Alkur'ani fa. In ka koma daga cikin Suratul Dukhan kan aya 32, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin.
Kaga zabin da Allah yake yi, kaga na zo kuma ga aya daga cikin sura Ali Imran, ina cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa kaza wa kaza wa ali Ibrahim wa ali Imran alal alamin. Ka gani ya ɗaukaka su ne, ya fifita su. Sai Allah ya gaya mana a cikin surar Dukhan kan aya 32. Kaga ayan can da na karanta daga cikin sura Ali Imran aya 32 ne. Ayan gan da zan karanta shi ma aya 32 ne daga Dukhan. Allah ya ce walakad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin. Zabin da Allah ke zaban su, sun fi kowa ilimi. Malam Fuad, ka Google ayan gan ke gaya maka, ka buga ka gani. Suratul Dukhan aya 32. Allah ya ce walakad ikhtarnahum, ya ce na zaɓe su, hakika lalle ni Allah na yi irin wa'anga zabin da nake zancen shi da na zabi wa'anga bayan Allah kaf ala ilimin, ga sunan na ba su dimbin yawan ilimi, ba wanda ya kai su ilimi, ba wanda zai wuce su ya riske su da ilimi, har ma a cewa kana karantar ba annabi Allah, ai wannan reni ne. Allah gashi ya ce ikhtarnahum ala ilmin alal alamin. Malam Fuad, ka ce mai ga ayan, ya kare ta ayan ko ba shi alqur'ani. Ka gani ko?
Malam Fuad.
Abin yana nan.
Bai amsa magana na ba. Bai amsa magana na ba. Har yanzu shi batun annabawan da yake yi, na ce ya nuna mini ayan da ya tabbatar da Hidiru annabin Allah ne, nuna mini.
Eh, a samu hankuri, samu hankuri. Ai Hankali da basira kake
Sheikh Bibala.
nuna mini karar aya da ya nuna Hidiru annabin Allah ne, nuna mini.
Wai yana neman aya na Alkur'ani inda Allah ya ce kaman Hidir ba annabi ne.
Batun karatu ne, batun karantarwa ne. Ya ce wai Hidir ba annabi ba, ya karantar da annabin Allah. Ka ji maganan ga, batun ilimi ne muke yi. Batun karatu ne. Sai Allah ya ce ba wai wa'annan mutane ya fifita su, ya ɗaukaka su, don shi bai yi wai ya zaɓe su kuma ya ba su wani ilimin da bai ba wani ba. Bai yi wa wanda ba annabi bane ya karantar da wanda yake ba annabi.
Ah, gashi
Kaga ka tambaya ga aya, na baka aya karara.
Na'am, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, in na fahimci Sheikh Bibala, Sheikh Bibala, Sheikh Bibala, wai Ah, wai ba wai Allah, wai Allah.
abin da yake fadiwa. Da ya karanta tarihi ko ya karanta da tafsirai wanda yake batun Hidir da Musa, ya karanta jami'in da Hidir ya ga Annabi Musa.
Yace wai Hidir ya karantar da Annabi Musa.
Ah.
Eh, kace wai kai kace wai
Sai ka ce Hidiru annabin Allah ne.
Da wanda yake
Sai na ce ka gwada mini dalil aya karara da ya nuna Hidiru annabin Allah ne, gwada mini.
Ai shimfiɗa kai ma kai shimfiɗan nan nake yin nan, ai shi nake gaya maka nan, annabawa inna Allah astafahum, Allah ya zaɓe su ne. Ka san gida ne, family ne. Allah ya zaɓi wannan ƙofa, ya zaɓe su. Don shi Allah ya zaɓe su, ya ba su wani, wato wani abun da bai ba wani ba. Don shi bai yiwuwa wanda ba annabi ba ya fi ba annabin Allah ilimi. Haka nake maka zance na, saboda shi na baka aya daga surar Allah na cewa walakad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin.
Malam Fuad.
Kana ganewa ko? Wato ya fifita fiye da kowa duk duniya.
Na
Kana ganewa? Ya fifita su da ilimi, don shi bai yiwa wanda ba annabi bane ya karantar da wanda yake ba annabi. Gashi Qur'ani kararan na baka, kana da
Sai ya shi gaji.
Na'am. Muna jin Gwarzon Giwa, na'am.
Kaga na farko ya kasa ya nuna mai cewa Hidiru annabi Allah da Alqur'ani, yana so ya nuna ma Allah karatu. Bayan haka biyu kuma ya koma magana da na faɗi kan Annabi Sulaiman nan, wannan Asu bu na barha ya nuna min annabin Allah ne shi ma da yayi wani abu da har Annabi Sulaimana ya bashi mamaki, ya nuna min shi kuma ya nuna min.
Kana son sauri, ina zuwa wurin, ina zuwa. Ai na ga maka na doko tun daga bisa ni ina gangarowa.
Malam Fuad.
Zan kawo ka hannun gurin.
Malam Fuad.
Na'am, Sheikh Gwarzon Giwa.
Ina ga kamar lokacin da muka sa ya kusa kai.
Ya kusa kai.
Saboda na ce za mu shiga hailala kamar ƙarfe 5.
Na'am, haka ne.
Amma malam ya ɗauko magana da shi da kanshi bai kare kanshi. Kuma da na yi magana na ce mutum ka auna maganganun da na yi ne da hankali da hankali na basira.
Amma
Amma malam ya zo yana ya zo yana ga
Sheikh Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, ya kamata a samo ka da Sheikh Bibala lokacin da kar a ba hailalan nan domin a karkare wannan karatun ga. Ka gani, kar wasu su ce kaman hailala ya za shiga hanyar nan, za a bi bayan hailala a kawo karatu. Ka fahimce ni?
Ai Kamin in zo yi karatu na gaya maka ai.
Malam Fuad, Malam Fuad.
Ni da shaidanka, ni na shaida ka fari haka nan. Amma ya kamata mu samu lokaci mu zo. Na'am.
A'a, ni yanzu haka magana da nake faɗi mishi ne. Kaga da abin da zai bar ne in amince maka na in san wane da shi. Shi ne ya nuna mini cewa
Ina zuwa wurin.
To yanzu cikin minti 1, 2, Sheikh Bibala, yi wannan maganan don mu zo mu sallama, ya so mu samu lokaci mu arrange ku zo mu yi tattaunawa.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, abin da zan faɗi, ko da yake akwai nuktoti da daman da ya tattaba, amma saboda karamcin lokaci bari in dasa aya kan wani nuktan da yake shine mahallin shahidin shi. A daga cikin wannan zancen da yake batu, ya yiwu a ce mutumin da kowa cikin halittar Allah za ya samu, saboda Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, zai yiwu kowa cikin halittun Allah ana ganin Lauhin Mahfuz. Zan saya nan kuma karara in gaya mai ba gaskiya ba ne, ana gani amma akwai masu gani. Allah ya ware waɗanda za su yi su gani a Qur'ani. Allah ya ware waɗanda za su yi su, ba kowa ba ne zai iya, ba kowa ba ne, ba haka Allah ya ce a Qur'ani ba.
Sheikh Ibrahim Niass ba shi ciki.
Ka gane ku? Malam Fuad, Allah ya ce a Qur'ani daga cikin Suratul Waqi'a, Allah ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, innahu laqur'anun karim fi kitab maknun la yamassuhu Allah azim.
Na'am.
Wato kana ji ayan ya ce ba wai la yamassuhu, kaga yayi zancen batun Qur'ani, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Kitab maknun, maluma sun yi fasara, sun ba da bayani, suka ce mana Lauhil Mahfuz ne. Ko da yake mu yi bayani, in Allah ya sake hada, in dai ya yarda ya zo mu yi karatu, to za mu yi da shi, ko bai yarda ba za mu zo mu yi karatu kai.
Abe Gashi wani Yanzu ba gashi na wani ya rubuto wai kala ya shigo gaya, sai wani kuma ya zo rubuta ya ce wai ba su yadda ba, Malam Gwarzon Giwa zai gudu.
Waye wa al'umma. Kana ganewa ko?
Kagan ku bi daga kun take shot, an sake maka, an sake mishi.
Ka gane ko?
Na'am.
Eh, ai saboda shi nake yanzu hakan ga Qur'ani ya ce wai la yamassuhu illa al-mutahharun, wai mutahharun su ne Allah ya ba su dama, su ne za su samu wannan connectivity zuwa ga Lauhil Mahfuz. To su wane ne mutahharun? Sai ka komo cikin surat Ahzab aya 33, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlul baiti wa
Na'am.
da su ne Allah ya sarkaka su ya wanke su, su ne aka ba da wannan dama.
Mun gode. Ya Sheikh Bibala Za
Ka gane ko? Za a yi a mika ka to.
Malam Gwarzon Giwa, Malam Gwarzon Giwa, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, ya kamata mu yi alkawali mu sake dawowa kan wannan magana, ku sauran karatu.
Kwarai kuwa da gaske, ƙwarai kuwa da gaske.
Sheikh Bibala da kai kanka ya kamata ku zo a ci gaba da karatun nan. Ina so wannan duniya su shaida ni. Ya so don wai
Yanzu
Malam Fuad, tambaye shi ya zo, ka kira ka tambaye shi ya zo.
Ne ko?
A za mu tambaye shi, ya yi wannan bayani kuma lokaci na Hidirin annabin Allah ne, ya kamata ya tabbatar da wannan tambaya kan shi.
To A to wannan ke son sani.
Eh. Eh, shi yasa ka amince kun zaman kun kare wani zai ce wani ya gudu.
Ai ba masara shi ba mu ka halin insha Allah za mu bayani.
Na'am, ban gane ba.
Ka ba ai so.
A'a.
Zai kira ka bayan halilan tabbatar ka mun zo.
A ina ina son duniya su ji ka ke kun gamu.
Mun zo mu Mana Fuad.
Na'am.
Ai tun da na faɗi yanzu haka kowa ya ji.
Na'am, masha Allah. Masha Allah.
Kowa ya ji.
Eh.
Eh, amma ina so ya gane, ya tabbatar da cewa Hidir waliyin Allah ne, bawan Allah ne.
Hidir.
Adamu Bara ya tabbatar da cewa waliyin Allah ne, bawan Allah ne. Saboda shi bai ya iyakance ma Allah ilimin da shi yake Allah ya tabbatar da shi, bai ya iyakance ma Allah.
Sheikh Bibala, ka ji.
Kai dai ka yarda ka zo a yi karatu. Ka yarda.
Ya yarda, ya yarda.
Son ka yarda ka fito.
Ya yarda.
Shikenan.
Ya yarda. Sai sa Sheikh Bibala mun baka details ne. Ya yarda.
Sai ka bar dariya.
Sai ya bar dariya. Ya tsara.
Wallahi sai ya bar dariya.
Dariya yanzu kai ka tun bar Kawo mini ka tabbatar mini.
Ya tsara.
Malam Fuad. Wato ka ga batun hailalan da dukan da yake kawo, excuse ni fa.
A alala ne ya ga mini.
Excuse me yake kawowa.
Tun kafin shirin ya ga mini sun ya alala. Tun kafin shirin. Na'am.
Eh, amma ai karatu ya zo, tun da ya zo karatu ya kamata ya tsaya ya bayani.
Kai da ka Malam Fuad, a yi hankuri a gaya min wani akida yake shi.
Shi a Sheikh Bibala, wai wani akida kake ciki? Kai wani akida ne?
Wani akida? Ni dan Ahlul Baiti ne, ni ba Shi'e ne.
Ahlul Bait.
Alhamdulillah.
Karatu ya daɗi kenan ko?
Alhamdulillah. Inda ya tabbatar da shi Ahlul Baiti ne, ya yarda Ahlul Baiti, ya san ranar Juma'a da mu 'yan Tijaniya muna hailala ko? Ya san wannan ai ko?
Malam Fuad, Malam Fuad, ko da sallah ne in bai samu yayi ba, zai iya bidda. Na san cikin tarikar Tijani akwai inda yake bidda hailala, zan iya gwada mai ko bai iya ba.
To ni ban yin irin naka nan kaji.
Ya saya mu yi karatu da shi ko yanzu nan.
Ni yakini na da yadda ba irin naka nan ba ne.
Ya saya.
Ina so in gwada maka yakini na da yadda ba irin naka nan ba ne, kai da wannan.
Malam Fuad. Malam Fuad, gaya mai ya kaga in dai har ka sake shi ya wuce, ba za ka same shi kuma ba fa.
Ah, ya Sheikh Gwarzon Giwa bai guduwa. Gwarzon Giwa bai guduwa. Ya zo Sheikh Bibala. Kokonto ya zo ai karatu na bai gudu ba da rashi. Insha Allah.
Shehu ko Shehu Bibala ne.
Eh, Sheikh Bibala.
Insha Allah kada ka ya tabbatar mini da Hidiru annabin Allah ne, ya kawo min ayan Qur'ani ya tabbatar da annabin Allah ne kawai.
Ya fifita su alal alamina. Ni na tun baka aya, na sallama maka wurin, ka je kai bincike kawai.
In aka zo
Ba wani da ya isa ya karantar da ba annabin da ba annabi ba ne.
Sheikh Bibala, mun gode maka. Allah saka da alheri, kuma za mu zo da ku zuwa ga mu. Na'am.
Malam Fuad. Abin da yasa ban magana da yawa saboda ya ce shi dan Ahlul Baiti, dan shi dan Shi'a ne. Ban magana da yawa kuma akwai dalilin da yasa ban magana da yawa. In ba haka ba da na yi magana da yawa, ko kuwa da ya ce Shi'a ba shi ba dan Shi'a ba ne kaza, da na magana da yawa. Amma insha Allah za mu aje, Allah ya sake hada mu.
Amin, amin, amin.
Saboda shi Malam Fuad, insha Allah idan mun fito hailala zuwa da dare na kira kan mu magana.
To.
In ya so.
Kai magana ta ƙarshe, yi magana ta ƙarshe kafin ka sallama, Sheikh Abdul Nasir.
To Alhamdulillah, ina gaida kowa duka duk duniya waɗanda suka saurare mu, kuma ina son dan Allah kowa ya saurare mu, ya ji mu, ya ji da hankalinsa wanda Allah ya bashi na da basiran da Allah ya mai. Saboda Allah ya tabbatar da wanda Allah ya ba su ilimi ko Allah ya ba su hikima, ya ba su wani alkhairi mai girma wanda yake mutum zaka tantance komar abin da na faɗi idan ya dace da daidai abin da Malam Fuad ya yi magana kai ko ya tambaye mu kai da hujjojin da na kawo, alhamdulillah, mutum ka doki. Amma Malam Fuad, abin da yasa nake son magana na guda na ƙarshe, kaga dan Shi'a daban, dan Tijaniya daban, dan Izala daban. Misali inda abin da ni na yadda, ni misali abin da Shi'a ya yadda, ni ma na yadda, ni ma na zama Shi'a. Hakan da abin da Izala ya yadda, ya amince da abin da ya yadda. Bambancin ra'ayi ke tare da mu a wurin fasaran Alkur'ani ma da kai akwai bambancin ra'ayi.
Gaskiya ne.
Alkur'ani dai, amma kowa na fassara shi yanda yake so, ganin damansa, kuma kowa na fassara shi da fahimtar da ya san Alkur'ani. Kagan da fahimtar mu duka ya je guda, imma mu duka mu ga mu zama yan Ahlus Sunna, ko mu duka mu ga mu zama yan Shi'a, ko mu duka mu ga mu zama yan Tijaniya. Saboda shi akwai bambanci ra'ayi tsakanin mu. Allah sa mu dace. Amma ina son kowa ya ji abin da muka tattaunawa mun ga da hankali na basira. Mr. Fuad, kuma Allah saka ma da alkhairi, Allah ya kiyaye ka, kuma Allah ya sa ka ci gaba. Iyalanka duka Allah ya sa musu albarka. Mu kuma muna roƙon Allah, ubangijin Allah ya ba mu abin da za mu iya kasance shine katari abin da shi Allah ke so.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah kara mana soyayya na bayin Allah, waliyan Allah, da shi ma ahlul baitin da ya faɗi, Allah kara mana soyayyan ahlul baitin miya bil miya, albarkan manzon Allah da ƴan gidan shi da yake magana. Amin.
Amin.
Wal ilmu inda tamara fa barka.
Mun gode maka ƙwarai, Sheikh Gwarzon Giwa. Thank you da wato wannan contribution da ya zo muna da shi. Karatu ya karatu fa, kuma an zuwa ci gaba ciki ko Allah. Wani ya ce wai ya gudu. A wai ba guduwa ba ne, ba inda zai gudu ya tafi, ba guduwa ba ne. Wani kuma ya ce wai Sheikh Bibala ya zo gaya. Wai guda ya ce wai Sheikh Bibala ya zo gaya, ya kida gaya. Guda kuma zai ce kuma kaman Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa kuma zai gudu, wai wuri ya zafi zai gudu, ya ce za shi ya halala. A maganan dai Sheikh Bibala wai ranar za su gamu Sheikh Gwarzon Giwa wai ya bar dariya. Sai sa wurin da kusa akwai magana. Until the next presentation, na ce muku salam.